A satin da ya wuce mun karanta hadisin idza waqa'a dhubabu, ko ba mu karanta ba? Na'am, mun yi sharhin sa ko? To, akwai shi kansa sunan kuda din. Mun manta kenan ba mai sharhin me ake nufi da adhubab, kuda. Yawwa, na zaci ba mu karanta ba, she ni ne na manta ban yi wannan jawabin ba. Suna cewa asalin kalmar dhubab, kuda, yana da wata ɗabi'a, shine naci. Duk sanda ka kore shi, me yake yi? Zai dawo. To sai Larabawa suka yi ɗauko sunayen, wato kalmomi biyu, sai suka haɗa sunan kuda. Akwai fi'ili madi na zubba da kuma fi'ili madi na aba. Idan aka ce zubba a Larabci, ana nufin an kori abu. Zubba shay'in, an kori abu. Lala, waɗannan yaran kamata ma su fita, ba su da fa'ida ana. An gane ko? Daga zubba ne, zubba shay'a idza taradahu, ka kori abu. To kalmar kuma aba a Larabci ma'anarsa shine raja'a. Gashi nan a cikin addu'a manzo Allah na cewa aibina ko ta'ibina shakirina lillahi ta'ala ta'iin. Akan ce aba bi ma'ana raja'a. Kenan sunan kuda an kira shi da kuda ne daga zubba wa aba. An kore shi ya dawo, an kore shi ya dawo. Yana da saurin, yana da ittirabi, rau ya je ya dawo dandana, kana korasa har ya kuma dawo. Ta iya in kai masa haka kafin ka dawo da hannunka, sai dai ku dawo tare da shi. Ta iya ma riga hannunka dawowa saboda nacinsa. To daga nan aka kira kuda da zubab. Sai dai kalma ce da suke amfani da ita. In ku kula da aka ce zubab, zub zub, sai kuma aba, sai aka yi tasiri aka ce zubab, sai ya zama kamar madul alif. Zubba aba, zubba aba, sai aka mai da alif alhamza ta koma alif da kuma zubab. Sai dai suna amfani da kalmar wajen dukkan nau'i na kudaje. Dukkan wani ƙwaro mai fuka-fuki wanda babu jini mai gudu a jikinsa suna ce masa zubab asali. Kenan tururuwa ma zubab ce, ita ma kuda ce. Ko mu da Hausa mukan ce kudan zuma ko kudan kaza, hatta su sauro duka suna cikin jinsin zubab. Amma a istilahi an fi sakin shi akan kuda mai naci wanda ke cin najasa. To kuda akan kansa, kuda ba najasa ba ne kamar da muka faɗi. Da za ka zo ka samu kudaje da yawa a cikin ruwanka, kawai kore su za ka yi, ka ɗebi ruwanka ka alwala da shi, an gane? Ko ka tare da su tururuwa a ciki da sauransu. To insha Allah yanzu za mu tashi akan hadisi na gaba, hadisin Abi Waqidin al-Laythi. Allah ya masa rahama, ya ce wa an Abi Waqidin al-Laythi radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Waqidin al-Laythi, Allah ya daɗe shi, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa, ya faɗa, ma quti'a min al-bahima wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Ma duk abin da quti'a aka yanko aka ciro min al-bahima daga cikin dabban ni'ima, wa hiya hayyatun, alhalin ita dabba tana raye, fa huwa mayyitun, to shi wannan abun mushe ne. Kun gane hadisin? Ma quti'a min al-bahima, duk abin da aka yanko daga jikin dabban ni'ima. An ce al-bahima, jam'in ta shine al-baha'im ko dabbobin ni'ima, dukkan dabbobin da ke tafiya akan kafafuwa huɗu, irin su shanu, irin su raƙuma, irin su awaki, su tumaki. To duk abin da aka yanko daga jikin saniya ko jikin tinkiya ko jikin akuya ko jikin raƙumi, yawa, to wannan abin matuƙar tana raye aka yanki abin, an gane ko? To shi wannan abin da aka yanko mushe. Misali, da za mu zo da wuƙa mu ce to ai an hana mu cin mushe in ta mutu ne, tunda tana da rai muka yanka ba mushe ba ne. Sai mutum ya zo da wuƙa sai ya samu tozan saniya ɗin nan ya yanke ya dafa ya ci, to ya ci mushe. Shine abin da maza Allah yake nufi, ma qudi'a min al-bahima wa hiya hayyun hayya fa huwa mayyit. Duk abin da aka yanko aka ciro daga jikin dabba, wa hiya hayyatun, alhalin ita a raye take bata mutu ba, fa huwa mayyitun, to wannan abin sunan sa mushe. Ma'ana abin da ake nufi, daidai yake da ka ci mushen wannan dabbar in ka ciro abu a jikinta ita mai rai din. Haka dabbar da zaka iya cin namar ta ita ce wacce aka yanka yanka na shari'a, sannan ka kai amfani da nama. Da haka ba a wa Allah wayo. A kamar yadda ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi cewa za ku ga a cikin hadisin ma malam ya ce akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafdhu la. Abu Dawud da Imam Tirmidhi ya su suka rawaito wannan hadisin. Wa hasanahu, kuma al-Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, wal lafdhu lahu, wannan lafazin sa.
To amma abin da za mu lura, in muka koma cikin Jami'ut Tirmidhi, ba za mu ga hadisin iya nan ba, za mu ga hadisin yana da tsayi. Ibn Hajar kenan takaita shi ya tsaya iya nan, amma hadisin yana da kissa, yana da labari. Labarin hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, sai ya je Madina, sai ya samu mutanen Madina suna da wata al'ada, sai su samu raƙumi mai rai, wannan tozan raƙumin na baya sai su reɗe shi su yanke, alhalin raƙumin yana da rai, an gane ko? Sai su narka, sai su yi cikui da shi. Sukan samu kuma akuya ko tinkiya, sai su yanke jelarta kawai, sai su riƙa amfani da ita, su riƙa ci, alhalin suna da rai fa. Sai manzo Allah ya ce musu: ma qudi'a min al-bahima wa hiya hayyatun fa huwa mayyit. Duk abin da aka yanko daga jikin dabba alhalin tana raye, to wannan abin da aka yanko mushe ne. To wannan dalili ne akan cewa duk wata gaba da aka cira daga jikin wani abu mai rai, ko na ganewa ko da wannan abin ya halatta a ci namansa, to wannan gabar da aka yanko mushe ce. A nan za mu ga al'imamu Tirmidhi ya ce hadithi ne hasan, shi yasa ce wa hassanahu. Abin da yasa ya ce hadithi ne hasan, saboda a isnadin hadithin akwai wani da ake ce masa Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Dinar. Wannan Abdurrahman din, wanda shine rawun wannan hadithin, da'ifi ne, malamai sun raunana shi. Za mu samu Alhafizu Zahabi ya ambace shi a cikin Addu'afa, duk da ya ambace fiqa a bayan haka, sai dai ambatansa a cikin Addu'afa dalili ne akan rauninsa. Sannan Ibnu Ma'in yana cewa fihi dha'fun, yana da rauni. Kula, bai ce da'ifin kai tsaye ba, cewa fihi dha'fun, akwai rauni a cikinsa. Kaga kenan ba mai rauni ne mutlaqan ba, wani nau'i na rauni yake da shi. Abu Hatim Ar-Razi yana cewa fi hadithihi linun yuktabu hadithuhu wa la yuhtaju bihi, akwai rauni a cikin hadisansa. Kaga bai ci hadisansa rauna na ba ne. Ku gane bambancin. Da wanda ya karanta ilmul jarh wa ta'dil ya san akwai bambanci tsakanin su ce ma wani da'ifi ne mutlaqan da su ce fihi da'afun. Da haka shi ma ce a hadisansa akwai rauni, a iya rubuta hadisansa amma shi ba za a kafa hujja da shi ba. Ma'ana za a iya rubuta hadisansa a ina? A mutaba'at da shawahid, ma'ana dan ya ƙarfafa wasu hadisan, ai li taqwiyati turuq. Za a ambace shi li ta'dadi turuq dan a nuna cewa hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa. Da haka inda a ce Abdurrahman dan gidan Abdullah bin Dinar zai ruwaito hadisi shi kadai, to za mu za'afa shi. Amma idan ya zo ta turuq da dama, to sai a ce hadisin sa hasan ne kenan. Shi sa za mu ga Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, mai wannan littafin kenan, a cikin Taqribut Tahdhib da ya ambaci Abdurrahman dan gidan Abdullah bin Dinar, sai ce saduqun yukhti. Saduq ne, ma'ana mai gaskiya ne amma yana kuskure. Kaga duk inda Ibn Hajar ya ce ma saduqun, to yana nufin hadisin wannan hasanun ne, sabanin wanda ya ce maka thiqa ko thiqatun thabtun ko thiqa thiqa da dai ikhtilafi na aukadu ibaratil jarh wa ta'dil, wannan shi kuma sai zama hadisin sa sai zama sahihi ne. To bambancin hadisi sahihi da hasan, duka sun inganta, sai dai sahihi ya fi ƙarfi na inganci sama da hadisi hasan. Da Allah an fahimta, ma dukan su hujja ne, dukan su ba da'ifai ba ne. Sannan hadisin ya zo ta wata hanyar, ya zo ta hanyar Abdullahi ibn Ja'far, ya ce haddathana Zaid bin Aslam ko haddathani Zaid bin Aslam. Mana Abdullahi dan Ja'far ya karɓo shi daga hanyar Zaid dan Aslam da wannan hanyar da muka ambata da wannan lafazin. To sai dai shi ma Abdullahi ibn Ja'far da'ifi ne, malamai sun raunana shi, sun yi tatabu'i akan cewa mutum ne mai rauni, bal ma ɗansa Aliyu bin al-Madini shine raunana shi, domin Abdullahi bin Ja'far a nan baban Aliyu bin al-Madini ake nufi. Aliyu bin al-Madini malami ne na Imam al-Bukhari, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini. To da shi da baban da ɗan duk malaman hadisi ne. To sai dai mahaifin nasa yana da raunin hadda, shi yasa akwai ruwayoyi da suka nuni a cikin littafin Al-Jarh wa Ta'dil, an zo an samu Ali bin al-Madini an koro mai hadisi, da zarar ya ji an ce haddathani Abdullahi bin Ja'far, an ambaci mahaifinsa, sai ya ji kunya haka, bai magana ba. Kuma daga baya dago kai ya ce abi da'ifun, babana mai rauni ne, hadisin sa ba hujja ba ne. Ku duba adalci na malaman hadisi. Yanzu idan ba adalai ba, waye zai iya cewa babansa yana da rauni? To magana ake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amana ce ta kada a jingina annabi abin da bai faɗa ba. To in ana maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda za a yi wa kara, ba wanda za a ji kunya. Shi yasa za mu ga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wanda ake ce masa al-Ahwal, Ya kasance babu wani rawun hadisi da bai magana a kansa ba, rajulan rajulan, ya ce wannan thiqa ne, ya ce wani da'ifi ne, ya ce wani abun watsarwa ne, ya ce wani mai kwashe-kwashe ne. Lokacin da ya zo mutuwa, aka zo aka zauna, aka ce ba ka jin tsoro, ya za ka yi da waɗannan mutanen? Ala takhafu an yakuna haula alladhina tatakallama fihim khusama aka yawm alqiyama? Ba ka tsoron mutanen da ka riƙa soka, ka ce wani bashi da inganci, wani mai rauni ne, wani mai kwashe-kwashe ne, wani abin yarwa ne, ko wani makaryaci ne, wani yana wa annabi ƙarya? Ba ka tsoron ranar gobe alƙiyama su zo su zama abokan jayayyarka? Yana buɗe baki, Yahya al-Qattan sai ce wayi li an yakuna haula'i khusama'i yawm al-qiyama ahabbu ilayya an yakuna min an yakuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khasmi inda Allah yawm al-qiyama, au kama qala. Yace waɗannan mutanen da na raunata su zo suna jayayya da ni akan nasu ke su yafi min alheri da manzon Allah ya zo ya titsiye ni gaban Allah ya jayayya da ni, yana cewa me yasa aka yi min ƙarya baka wanke ni ba? Me yasa aka jingina magana ba daidai gare ni ba baka kuɓutar da ni ba bayan kana da ilimi? Yace don haka in yi jayayya da su ya fi min alkhairi da in yi jayayya da manzon Allah. To shi yasa Abdullahi ibn Ja'far al-Madini da ya tashi, in aka ambaci babansa Abdullahi bin Ja'far sai ce baba na fa mai rauni ne, ba a kafa hujja da hadisansa, sai dai in ya zo ta wasu hanyoyi sai a haɗa hanyoyin, sai a ce to hadisin hasan ne, saboda bayan shi ma wane ya karɓo, wane ma ya karɓo, sai zamana ba dan shi aka inganta hadisin ba, sai dan ya zo ta hanyoyin mutane da dama. To dan ku gane raunin ba dan yana ƙarya ba ne, a'a, sai dan haddata tana da rauni. To tunda tana da rauni, sai aka samu wani koda mai raunin hadda ne irinsa ya jiyo, can ma wani ya jiyo, to akwai yiwuwar cewa wannan magana daidai ce a nan, ba inda ya kuskuren ba ne. To wannan su ake cewa irin waɗannan hadisi hasan. Shi yasa nan al-Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai hasanun. To a nan Ibn Hajar ya ce wal lafzu lahu, lafazin Tirmidhi ne, amma bai ambaci kissar kamila ba, sai ba da shi mukhtasaran, tun dama ya daura kansa cewa littafin sa mukhtasar. To a cikin wannan hadisi yana fa'idantar da mu cewa idan aka yanko wata gaba a jikin abu mai rai, to wannan abin sunan sa mushi. To amma me alakar hadisin da littafin tsarki, littafin ruwa? Domin muna cikin babul miya ko babin da yake bayani akan hukunce-hukuncen ruwa. Munasabar hadisin shine kamar Ibn Hajar yana so ya nuna mana cewa da za mu zo mu samu dabbar da mushanta yake najasa ne, duk dabbar da in ta mushe namanta ya zama najasa, to da za mu yanko naman wannan dabba din, banda dabbar da mushanta ba najasa ba ne irin su kifi. Misali akuya in ta mutu mushanta najasa ne, haka ne ko? To da za mu yanko nama daga jikin dabba, akuya ko sa, sai mu yanko sai mu jefa a ruwa, ko an yanko shi sai ya shiga cikin ruwa, to ba za mu ce ai tunda tana da rai muka yanka wannan ruwan mai tsarki ba ne, a'a, za mu ce wannan ruwan najasa ne. Kun gane karatun ko? Dan ya nuna ma da wani zai zo ya yanko kafar akuya ko jelatta ko wani guri dai mai jini a jikinta ya sa a ruwa, to wannan ruwan ya zama najasa duk da yake ita dabbar bata mutu ba. Ku gane bambanci. Akwai bambanci dabbar ta sa baki a cikin ruwa alhalin tana da rai, ko ta fada cikin alhalin tana da rai, da kuma a yanko wata gaba ta jikinta a saka. Idan tana da rai ita ce ta saka kanta a cikin ruwan, in dai wannan dabbar ana cin namanta, to ruwan mai tsarki ne, ba shi da wani aibu. Da Allah an fahimta? Amma idan ta mutu ta yi mushe, in ta fada ruwa, to na ruwan mushen nata zai bata wannan ruwa din. Matuƙar ruwan ba gudu yake ba, banda ruwan rijiya da na famfo, wannan gudu yake, ma ruwa tsayayye in ta fada to za ta bata shi. To haka ma in aka yanko jikin wata dabba tana da rai, aka yanko aka saka a ruwa, wannan ruwan shi ma zama najasa, ba za mu yi la'akari da cewa tana da rai ba. Amma da za mu yanko kifi, mu raba kifi biyu, mu jefa rabi a ruwa, to wannan ruwan yana nan da tsarkinsa. Da Allah an gane, bai zama najasa ba, sai dai in ya canza ɗanɗano da ƙanshi da launi, ma iya wanki ko mi wanka da shi, amma ba ma iya alwala ba, saboda me? Ya tashi daga mai tsarki mai tsarkakewa ya koma mai tsarki kaɗai. To wannan dalilin shine yasa malam ya kawo wannan hadisin a nan. To wannan shine ƙarshen babin da yake bayani akan ruwa. Yanzu kuma za mu shiga sabon babi, shine babul aniya. Allah ya masa rahama ya ce babul aniya, babin da yake bayani akan kwanuka ko akusai, mazubai na ruwa. In an ce al'aniya, jam'i ne na al'ina, kamar al'aqsiya da siqa. Al'aqsiya jam'i ne na siqa, an gane ko? Kamar a da dai sauransu dai, akwai misalai da dama ba za su zo kaina ba yanzu. To a nan Malam ya ce babul aniya, babin da yake bayani akan kwanuka. Akwai bambanci tsakanin al'aniya da al'awani? Ba bambanci. Sun ce al'aniya jam'i ne na qalil, shi kuma al'awani jam'i ne na kathir. Da za mu zo da kwano ɗaya, za mu ce masa me? Ina'un. Guda biyu za mu ce ina'ani, ƙwaya uku ya za mu ce? Yawwa, al'aniya. Ƙwaya huɗu ya za mu ce? Daga nan har zuwa tara duk za mu kira su da me? Al'aniya. Daga 10 abin da ya sama sai mu ce me? Al'awani. Yawwa, ya koma da yawa kenan, ya koma jam'ul kasra kenan, can kuma jam'ul qalil ne. To babul aniya, babin da zai mana bayani akan mazubai. Menene alaƙar mazubai da littafin tsarki? Na'am, barakallahu fikum. Zuba ruwan alwala, domin ba zai yiwu ba ka yi alwala akan iska, dole kana buƙatar inda zaka zuba ruwan. To kamar yadda ruwan dole ya zama mai tsarki, to mazubin ruwan ma shi ma dole ya zama mai tsarki. Wannan ce ta sa aka kawo ma. Ku duba yadda ake nufin kada alkhairi addinin musulunci. Duk wani alheri sai an nuna ma. An gama maka bayani akan ruwan da zaka yi ibada, to mazubin ma dole ya zama mai tsafta. Kaga addinin musulunci ba gidajen addini ba ne, addini ne na tsafta, addini ne na jin daɗi da kwalliya, ba addini ne na ƙazanta da takurawa ba. To shi yasa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abin da yake ba mai tsarki ba. To shi yasa dole mazubin ruwan shi ma ya zama mai tsarki. Allah ya masa rahama ya ce an Huzaifata bin al-Yamani radiyallahu anhuma, an karbo daga Huzaifa dan Yaman. Huzaifa sahabin manzon Allah ne, mahaifinsa ma mai suna Yaman shi ma sahabi ne. Shi yasa aka ce radiyallahu anhuma, Allah ya dada su su biyan. Dukansu sun musulunta, da ɗan da uban, da shi Huzaifa ɗin da babansa Yaman. Sun fito za su taho yaƙin Badar lokacin da Annabi zai Badar. Sai mushrikai suka kama su, suka hana su fita. Suna so su je su taimaki Annabi, amma kafirai suka hana su, suka haƙura. Yayin da aka zo yaƙin Uhudu, sai suka fita gaba ɗaya da ɗan da uban. Allahu akbar, domin farantawa manzon Allah, dan ɗaukaka kalmar Allah. To ana cikin gwabzawa, kasancewar baban Huzaifa mai suna na Yaman, da yawa sahabbai ba su san shi ba. Da Allah an gane, ba su san shi ba. Sannan san da ya musulunta ma ba su san lokacin da ya musulunta. Sai suka zaci ya zo a bayan kafirai ne Qurayshawa dan a yaki manzon Allah. Sai musulmai suka kashe baban Huzaifa bisa kuskure. To bayan sun kashe shi, in kai ne mutum ya kashe ma uba za ku shirya? Amma saboda ƙarfin imani na Huzaifa sai ya yafe. Sannan diyan ma da za su biya, tunda idan ka kashe mumini bisa kuskure za ka biya diya, haka ne? To wannan diya ɗin ma ya ce to gaba ɗaya al'ummar musulmi zan biya diyar su, na musu sadaka. Ya biya diyar mahaifinsa. Allahu akbar. Ya wanke su daga biyan diya saboda me? Ƙarfin ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Sabanin mu a yanzu, babu wanda za ka yi wa laifi kuma ya ce na yafe ma, har ma kuɗin biyan ya ce na biya ma daga jakata saboda alaƙar musulunci. A yau ko uwa kuɗe uban kuɗe da mutum ya lalata ma wani abin, dole sai ya biya ka. To kaga bai kamata mu zama haka ba, kamata mu zama masu ƙaunar juna. Idan an mana kuskure mu duba da ganganci aka yi ko bisa kuskure. Dan kuskure ne ba an yi ne daga dara ba, sai mu yafe. Mu ma Ubangiji zai yafe mana. Amma idan muka zama dole mu masu karɓar ramuwa ne a koda yaushe, aƙalla in ba za ka yafe gaba ɗaya ba to a raba asara. Amma ka tabbata abin nan ba da gayya aka maka ba, babu shakka bai dace ka matsanta ɗan adam bayan ka san tsautsayi ne. Wani abu da aka ta tattauna kwanaki, wani ɗan drama, to dama mutane ne marasa daraja ai. Ya je zai wuce sai mai ruwa ya bugawa motarsa. Da ya bugawa motarsa sai ce sai an biya shi, ko danja ce ₦10,000, ba haƙurin da ba ba shi ba sai da aka biya shi. Sai aka ce to akasin haka kuma wannan mawaƙin na wanda ake cewa Fadar Bege, marigayi Allah ji kansa ya gafarta masa, ya zo wucewa da mota, shi ma aka yi masa ɓanna aka ce ko to amma shi da ya tashi sai ya yafewa wannan mutum. An ce ma ko motar ma ya ban masa, Allahu alam, ban fahimci dai labarin sosai ba. To kaga abin da shi Fadar Bege yayi shine abin da ake so kowane musulmi ya siffanta da shi. Amma a zo kai a maka laifi a ce ma dan Allah dan Annabi ka kiyarda. Wani abin kunya da aka taba yi, gidan kallon bal ne aka je, kawai an tashi daga kallo sai 'yan bal sun taho daga gidan kallon bal, wani zai ya taho da mashin, wani ya taho da mai mota da mota. Mai mashin sai bugawa danjar mai mota, sai fasa masa danja, sai buɗe ya fito ce wallahi sai an biya shi. Mutane suka fito suna ta hada shi da Allah da manzon Allah, ya haƙura ya yafe, ce shi wallahi ba zai yafe ba, ba yanda ba a yi da shi ba, ce wallahi tallahi sai an biya shi. Shi kuma mai mashin ya ce ba shi da kuɗi.
Ana cikin haka kawai sai wata mota ta zo wucewa, sai ta hasko jikin mashin ɗin wannan ɗaya ɗan bal ɗin, wannan mai mashin ɗin. Kawai sai ga hoton wani ɗan bal wanda kulab ɗinsu ɗaya, shi ma a kulab ɗin. Ya ce, "Ah, kai ma dama ɗan Manchester ne?" Ya ce, "A nan nake mana." Sai ce, "To a shi kenan, je kana na yafe ma, ai ban san gidanmu ɗaya ba." Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga a nan ya fifita bal akan wa? Allah. An ce masa dan Allah, bai yadda ba. Ya fifita bal akan manzan Allah, an ce dan manzan Allah, ya ki yadda. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake da irin wannan ƙaiƙayin a ransa, wallahi munafiki ne. Na gaya muku wannan. Duk mutumin da alaka da Allah da manzansa bata sa yayi yafiya ba, sai dan alaka da wani kafiri da aka haɗa akan wani wasa, wallahi munafiki ne, ba Allah da manzansa a ransa. Ko da yana faɗi a harshe, to munafici ya runguma zuciyarsa. Akalla ce yana nifaqun amali, ba itiqadi ba. Da haka mutane su ji tsoron Allah, mu riƙa gina alaƙar mu da ƴan uwanmu akan ƴan uwantaka ta musulunci. Ka so mutum dan Allah, ka kishi dan ya kaucewa Allah. Ka yafewa mutum dan neman yardar Allah, baka san irin alkhairin da Allah zai baka ba. Shi yasa Huzaifa nan ya yafewa sahabban manzon Allah da suka kashe mahaifinsa bisa kuskure, ya kuma biya diyar kisan. To Huzaifa yana cikin sahabbai masu daraja, saboda yadda da shi da manzon Allah yayi, sai mai da shi abokin sirrinsa. Kun san kowane mutum yana da abokin sirri. Akwai wanda in zaka ɓoyewa kowa magana, shi ba za ka iya ɓoye masa ba. Ta iya za ka ɓoyewa iyayenka, za ka iya ɓoyewa ƴan uwanka, amma shi kai da shi za ka gaya masa komai. To wannan Huzaifa ɗin, annabi yana gaya mai abin da ba zai iya gaya sayyidina Abubakar da Umar ba, zai iya gaya matarsa Aisha ba, ba zai iya gaya ƴarsa na Fatima ba. Shi yasa ake ce masa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abokin sirrin manzon Allah. Shi yasa yake wani kuri da kansa, yake yaban kansa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labarin, akhbarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima kana wa ma yakunu ila qiyamis sa'a. Yace manzon Allah ya bani labarin abin da zai faru, wanda ya faru tun can fil azal kafin ma halicci duniya, annabi ya ban labari. Da abin da zai faru daga nan har zuwa tashin alkiyama, duk sai da manzon Allah ya ban labari. Shi yasa idan Huzaifa, sahabbai suka mala, suka je su tambaye shi, wai da sai na Umar imani ya cika zuciyarsa, ya rasa me yake masa daɗi, ya je cewa Huzaifa, "Shin manzon Allah ka taɓa je ambace ni cikin munafikai?" Ya ce, "A'a ya Umar." Ka duba ƙarfin imani mala, duk kusancinsa da Allah da manzo, amma tsoro yake ji. Wannan shine gaya ta alkhawf war raja ta sahabbai. To Huzaifa, annabi ya bashi labarin munafikai lokacin da ya je Tabuka, yana saman dutse, wasu munafikai guda 12 suka so su razana dokin manzon Allah. Annabi ya nuna masa su ɗaya bayan ɗaya. Babu wani munafiki sai da manzon Allah ya gaya Huzaifa sunansa da kabilarsa da ubansa, ko shi waye, kuma Huzaifa ya haddace. Duk fitintunan da za su faru ƙarshen zamani, Huzaifa sai da ya ba mu labari. Hatta wannan rarrabuwar kan mutane, su zo su raba kan mutane da sunan addini, sai da Huzaifa ya ji daga manzon Allah, du'atun ala abwabi jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Mafita shine mutum ya riko da kitabu was sunna a lokacin da za a samu wannan rarrabuwar kai din. Almuhim, Huzaifatu ibn al-Yaman ɗaya ne daga cikin sahabbai masu daraja. Ya rasu shekara ta 36 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Mada'in. An ce bayan wato mutuwar sayyidina Uthman da kwanaki 40 kacal. Kaga a khilafar Uthman ya rasu. Kwana 40 da mutuwar sayyidina Uthman ya rasu a Mada'in. Ya fara gwamna a Mada'in tun daga lokacin Sayyidina Umar har lokacin khalifancin sayyidina Uthman dan Affan, shine gwamna. Huzaifatu dan Yaman kenan. Allah ubangiji ya yadda da shi, ya kuma ba mu ikon kamanta irin halayensu. To Huzaifa shi rawaito wannan hadisi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, la tashrabu, kada ku sha, fi aniyati zahabi, a mazubai na zinare, wal fidda, da azurfa, wala ta'kulu fi sihafihima, kada ku ci a cikin filas nasu. Irin in an ce sihaf, wato kwanuka ne da ake yi galibi a wancan lokacin da sukan yi da kamar akushi zamu ce kenan, da itace. To kuma akan yi shi da karafa haka. To akan zo kuma a yi da azurfa, a yi da zinare. Idan ka duba sihaf a zamanance a wannan lokacin, flask da ka sani, food flask da ka sani, shine dai sihaf ɗin nan. Za ga kalar jikinsa haka yake, daidai da food flask da kake amfani da shi. To wannan su ne, kar ku ci a cikin wato ko mazubai na zinare da azurfa, kuma kada ku kar ku sha a cikin mazubai na zinare da azurfa, kuma kada ku ci a cikin kwanukansu. Haka za mu iya fassara shi da mai kwano kai tsaye.
Wala Allah ce fa innaha lahum fid dunya, domin nasu ne su a lahira. Su waye su? To ai ba ambace su a baya ba. Kuma a ka'idar Larabci damiri yana koma ne zuwa gawa aqrabu mazkurin. Ba ambaci kafare a baya ba. Me yasa aka ce fa innaha lahum? Suka ce ai akan yi haka a Larabci idan abin da aka ambata din ya shahara, kamar faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani. Allah ya kawo irin waɗannan, ya ambaci kamar ƙasa. Allah ya ce kullu man alaiha fan, ko? Kaga ai ba ambaci ƙasa a baya ba. Allah ya ce kullu man alaiha, mecece a wannan abar? Ƙasa ce, ko ba ambace ta ba. To amma saboda shaharar zaman mutane a kanta da aka ce duk wanda ke kanta, ai kowa san wace ce, ita ce ƙasa. To nan ma da ya ce fa inna halahum, nasu ne, an san ba wanda yake kishiyantar musulmai sai kafirai. Ko mu da Hausa mukan yi wannan zancen, mukan yi usulubi da irin wannan maganar. Kuna magana da wani sai a ce, ko wani yana faɗin raki akan wani abu da ya samar, sai a ce da Allah ka yi shiru, kada su ji ka mana, kar ka sa su yi mana dariya ma. To su waye? Makiya. Saboda al'ada in Bahaushe ce kar ka bari su ji ko kada su yi mana dariya, makiya yake nufi. To saboda haka a nan ya ce fa innaha lahum fid dunya, nasu ne a lahira, su kafirai kenan. Walakum fil akhirah, ku kuma naku ne a lahira. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne rawaito. To a nan da farko, hukunci na farko, menene alakar hadisin da babul aniya? Barakallahu fikum. Cewa bai halatta ka yi alwala a cikin mazubi na zinari ko na azurfa ba, tunda in an ce kar ku ci a ciki, kar ku sha a ciki, an ambaci hana alwala? Ba ambata ba. To amma suka ce tunda aka hana ci da sha, to yin alwala da su min babu aula, domin ci da sha wani abu ne da yake na buƙata. Ita ku alwala wani abu ne ma na addini, wancan ko buƙatar rayuwa ce aka hana ka, to bai ma halatta kai alwala da shi ba. Da aka bisa wannan, da wani zai zo da ruwa ya yi alwala a cikin mazubin zinari da azurfa, alwalarsa ta yi? Alwala ta yi, amma yana da zunubi, yana da zunubi. To amma idan muka duba za mu ga daga cikin malamai, wannan shine abin da jumhuri suke akai, amma daga cikin malamai akwai waɗanda suka saba. Shi kansa mai wannan sharhi da muke amfani da shi, Subulus Salam, al-Imam San'ani ya saba ɗaya kenan, da al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar, da Ibn Usaymin a cikin sharhin Al-Mumti. Duka waɗannan sun tafi akan cewa hukuncin ya taƙaice ne akan me? Ci da sha kawai. A wajensu duk abin da ba ci da sha ba ne ka iya yi na zinare da azurfa. Kar ka ɗauki kofin zinare ka sha ruwa, kar ka ɗauki tangaran na zinare ko azurfa ko kwano na zinare da azurfa ka ci abinci, amma ka iya alwala da shi. An gane? Ka iya yin mashin kwalli na zinare da azurfa, ka iya yin komai da ka sani dai na mu'amalar rayuwa na zinare da azurfa. Kawai abin da aka hana ka shine ci da sha. Shi yasa za mu ga a nan al-Imam San'ani ma da ya tashi sai da jingina masu cewa ba iya ci da sha ba, komai ma irin su alwala, kamar yin magana ba da hujja ba. Hatta Ibn Hajar din sai da ya soka. Bari mu karanta wani nassi na maganarsa, amma daga baya sai mu tarjihin mas'ala din. Yake cewa hadha fil akli wash shurbi fi ma dhukira la khilafa fihi. Yace amma abin da ya shafi ci da sha, wannan ba saɓani, kowa ya yarda cewa bai halatta a ci a kwano na zinare ko azurfa ba, haka bai halatta a sha a ciki ba. Yace fa amma ghayruhuma min sa'ir al-isti'malati fa fihi al-khilaf. Amma wani abin da ba ci da sha ba ne, kamar su alwala, su yin mazubin kwalli ko yin wani abu can na ƙarau na rayuwa, to wannan shine aka yi saɓani. Yace qila la yahrumu, bi an ce bai haramta ba, la'anna an-nassa lam yarid illa fil akl wa shurb. Suka ce saboda nassi bai zo ba sai akan ci da sha. Wa qila yahrumu, a wata fada aka ce a ya haramta, ko kuma yuharramu sa'irul isti'malati ijma'an. An gane ko? An haramta sauran amfani da shi bisa ijma'i. Waye ya faɗi wannan ijma'in? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa shine ya ce an yi ijma'i akan cewa me ba za a yi sauran amfani da shi. Kaga haka to wata magana ne sabanin ra'ayinsa. Yace wa naza'a fil akhir ba'd al mutaakhirin, amma wasu ƴan baya sun yi jayayya akan na ƙarshen. Wa qala, suka ce an-nass warada fil akli wash sharabi la ghayr. Ci da sha ya zo ne, hanin ya zo ne akan ci da sha banda wannan haka. Wa ilhaqu sa'ir al-isti'malat biha qiyasan la tatimmu fihi shara'itul qiyas. Riskar da abin da ba ci da sha ba ne da ci da sha a ce an yi qiyasi, to qiyasi ne da ba zai cika ba. Har ma Shaukani a cikin Nailul Awtar yana cewa qiyasi ne ma al-fariq, bai cika sharuɗansa ba.
To amma da ya tashi shi al-Imam San'ani a nan mai Subul Salam ya ce wal haqqu ma dhahaba ilayhi al-qa'ilu bi adami tahrimi ghayr al-akli wash-shurbi fihima idh huwa thabitu bin nass wa da'wa al-ijma'i ghayr sahiha. San'ani ya ce gaskiya, magana gaskiya shine abin da waɗanda suka ce bai haramcin ya taƙaita ne akan ci da sha kaɗai, duk abin da ba ci da sha ba ne irin su alwala a iya yi. Yace domin ci da sha shine abin da ya zo a nassi. Annabi ai ya san da yin alwala din, bai ce alwala ba, ya tsaya akan ci da sha. Yace wanda ya da'awar cewa an yi ijma'i, wannan bai inganta ba, yana nufin abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Yace wa hadha min shu'umi tabdilil lafdhin nabawi bi ghairi. Yace wannan yana cikin shu'umanci na canja maganar annabi da wani abu. Fa inna warada bi tahrimil akl wa shurbi faqat. Annabi maganarsa ta zo ne akan haramta ci da sha kadai. Fa adalu, sai suka kauce, an ibaratihi ila al-istimali, sai suka tsallake maganar da annabi ya faɗa suka tafi yin wani kiyasi. Wa hajarul ibaratan nabawiyya, suka ƙyale lafazin da annabi ya amfani da shi. Wa ja'u bi lafzin amin, suka zo da wani lafazi wanda zai game komai da komai. Annabi cewa kar a ci a kwanan zinari da azurfa, sai su kuma suka yi amfani da wani lafazin, kar a ci, kar a sha, kar a yi alwala, kar a yi wanka da shi, kar a yi, sai yake ganin kamar an wa annabi ƙari. An gane? Ya ce wa tilqa anfusihim, da kansu ne. Walaha nadha'irun fi ibaratihim, irin wannan suna da yawa a cikin maganganunsu. Da su wa yake? Da su Ibnu Taymiyya da su Ibnu Hajar, mai shi kansa mai Bulugul. Yace wali hadha zakar al-musannifu hadha al-hadith huna, ke yasa shi mawallafin littafin, wato Ibnu Hajar, ya ambace shi a nan, li ifadati tahrim al-wudu'i fi aniyati adh-dhahab wal fidda. Saboda me? Wannan ya kawo shi ne a wannan babin dan ya fa'idantar da haramcin yin alwala da me? Mazubai na zinare da azurfa. Li'annahu isti'malun lahum ala madhhabihi fi tahrimi dhalika, domin amfani da hakan haramun ne, an gane ko, a mazhabarsa. Wa illa fa babu hadha alhadith babul at'ima wal ashriba. In ba haka ba, wannan hadisin babinsa shine ambace shi a babul at'ima, babin da yake bayani akan abinci da ruwan sha. Sai a faɗa haramun ne a zuba a cikin mazabai waɗanda suke irin waɗannan. Yace hal thamma yulhaqu bi-dhahabi wal fidda nafa'isul ahjar kal yaquti? Hal thumma hal, shin zai yiwu a riskar da abin da zinare da ba zinare da azurfa ba ne da shi, irin su duwatsu masu tsada, irin su yaqutu da sauran kayan karau? Yace wannan an yi saɓani, amma abin da yafi bayyana ba za a riskar da su ba. To wannan magana ta San'ani, abin tambaya, me yasa ya soki su Ibnu Hajar? Ibnu Hajar dan Shafi'iyya ne, an gane ko? Ibnu Taymiyya dan Hanbaliya ne. To shi kuma San'ani me mazhabarsa? Na'am, dalili ba can ke ba ne ai. Al-Imam San'ani baya bin waɗannan mazahib din gaba ɗaya, baya Malikiya ba, yana da mazhaba. Kun san wace mazhaba ce? Zaidiya. Kun san akwai yan Zaidiya. Duk wanda zai karanta Subulus Salam yana buƙatar ya san wannan. Akwai wasu fatawoyi a ciki waɗanda sun saba wa mazhaba ta a'immatul arba'a, mazhaba ce ta yan Zaidiya. Wani gurin su suke da gaskiya, tunda yanzu gashi a nan Ibnu Taymiyya ya goyi bayan su a nan, ya tafi akan cewa a abunan Ibnu Uthaymin ya goyi bayan su, yana ɗaya daga cikin malamai na sunna a zamanance. Dala an gane. Haka Albani ya goyi bayan su, duk da ke wannan wani a wasu mas'alolin kuma ma, saboda wani lokacin gaskiya tana iya zama ba a wajen mafi yawan mutane ba. Da Allah an gane. To amma yanzu abin tambaya a nan, menene rajihan magana? Maganar su San'ani, al-Imam San'ani, ko ka maganar jumhuri su Ibn Hajar? Abinda dalilai na sunna suke tabbatarwa, duk da yake suna kawo wani dalili, suna cewa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama tana da wani ɗan tandu haka da aka yi na zinari, yana kama da ƙararrawa, kamar tandu ne na tasa. Idan wani aka cutar ido ta samar, kamar kamban baka, kamban baka ya samu mutum, ko mayu, shine ake cewa mayu dai da Hausa, tunda yawanci dai kamban bakan ne, ko aljanu suka kama mutum, ko ta dai musiba ta cuta, sai a ɗauko ruwa a zo da shi wajen Ummu Salama matar manzon Allah. Ba tofi za ta yi ba, sai ta ɗauko wani ɗan tandu. Wani mai suna Uthman ibn Abdullah ibn al-Mawhib shine ruwaito wannan ruwayar, ya ce iyalai na sun taɓa tura ni iyayena da ruwa, naje na kai mata wani mara lafiya da kamban baka ya kama. Ce sai na ga ta ɗauko wani tandu, ina leƙa sai na gashi a ciki, gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ciki. Kun san me take? Sai ta ɗauko wannan gashin na annabi, sai ta tsoma a ruwan da aka kawo, ta girgiza, ta maida, sai a tafi.
Duk cutar da ta samu mutum ta kamban baka da sauri, ana samu mutum sai warke, sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah mai albarka ne, gashin sa mai albarka ne, yawun sa mai albarka ne. Ku duba fa, gashin sa kaɗai za a samu mara lafiya a ruwa ya sha, shikenan sai warke. Ba za ku yi masa salati ba, sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce to wannan tandun da na duba, ya ce sai na gan shi na azurfa ne. Ku kula fa, tandu ne na me? Azurfa. To da wannan suke cewa kenan wannan hadisin, inji su Ibnu Uthaymin da su Shaukani da su Imamu San'ani, dalili ne karar akan cewa duk abin da ba ci ba ne ko sha, a iya yi da abin da aka yi da zinari da azurfa. Amma kamar da na gaya muku, abin da jumhuri suke akai, kuma ni na fi gamsuwa da shi, bai halatta ba mutum ya yi komai da abin da aka yi da zinari da azurfa, ba iya ci da sha ba. Bai halatta kai alwala da shi ba, bai halatta kai wankan janaba da shi ba, bai halatta kai wani tandu ko wani mazubi da shi ba, bai halatta ba. Saboda me? Kiyasin da malamai suka yi, dalilai na kitabu sunna irin su suna nan birjik. Yanzu idan muka duba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wasu abubuwa, amma kiyasi aka yi da yanzu kaf ɗin Qur'ani ko a sunna akwai inda aka ce kaka sha sholusho? Amma sifar da ta sa aka hana shan sholusho shine maye. Mayen da ke cikin giya, aka haramta giya kai, shine maye. To mayen da ke cikin giya shine a cikin sholusho. Da Allah an fahimta. To nan ma ɓannar da take cikin ka ɗauki kofin zinare ka sha ruwa ko ka ci abinci a kwanansa, ai ita ce ɓannar da ke cikin me ka yi alwala da shi. Wace ɓanna ce? Shine sun ce yin amfani da kwano ko kofi na zinare zai sa mutum ya riƙa yin ɗagawa, yana jiji da kai. Shi kuma addinin Musulunci addini ne na tawazu'u. Sannan suka ce zai sa talaka a sa talaka ya riƙa rena kansa. Kuma addini so ake da talaka da mai kuɗi a yi musawa. Aƙalla kada ka riƙa abin da talaka zai ke kallon ka kamar wani mala'ika mala'ika ko wani ɗan aljanna aljanna. Ka yi abin da talaka zai ji sauƙi a ransa. Ma talaka ya ga cewa yana fama da abin da zai ci, amma kwanan da kake cin abinci ko kake alwala da shi na zinare ne da azurfa, wanda da za a saida wataƙila ya isa sai abincin shekara guda. Kaga ƙiyayya za ta shiga tsakaninka da shi, musamman baka taimaka masa ba. Da haka suka ce ɓannar da take cikin ka ɗauki kwano ko kofin zinare ka sha ruwa, ita ce ɓannar da take cikin ka yi alwala da shi ko ka yi wanka. Shine zai sa ka ɗagawa, zai sa kuma ka rena talaka, zai sa ka karya zuciyar talaka ya riƙa ganin kansa ba komai.